In dai in ka ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ba wanda za a bautawa sai Allah, ba wanda za a nemi taimakonsa cikin abin da ba mai iya taimakawa sai Allah, sai a wajen Allah. Kaga mutum ya firgice ya rasa inda zai sa kansa, to mushriki ne. Mushriki ne wallahi. Ko yana rataye carbi a wuya, ko yana furta la ilaha illallah. Domin akwai kafirin da suke furta la ilaha illallah. Fir'auna kafiri ne kuma yayi la ilaha illallah. Bal ma da ita ya cika, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il. Amma tare da haka fa yana cewa ana rabbukumul a'la, yana cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Yayi da awat tasriful kauni, shi yake juya duniya. Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Irin abin da zaka ga da yawa a yau mutane da sunan musulunci suna yi. Ya ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ya ce shi ma yana da kun fa yakunu. Ya ce ba shi da abin ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ya ce in musiba ta taso ka kira shi. In muridinsa ya kira shi a duk inda yake zai kai masa taimako. Kaga la ilaha illallah sa irin ta Fir'auna ce. La ilaha illallah da bata hana shirka ba. La ilaha illallah da bata yadda a kadaita Allah ba. La ilaha illallah ce kawai ta kwalliyar baka. Ubangiji madaukakin sarki ya ce zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum. Ku matsalar ku in an ce Allah shi kadai ne sai ku tada kaya baya. Dan me za a ce shi Allah ɗaya ne? A ja'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Dan me za a ce Allah kadai za a yi wa? Abin mamaki. Lokacin da kai fa kake cewa Allah kadai za a yi wa, ma'ana kai kana yi wa Allah kamfen, kana girmama Allah. Shi kuma lokacin da yake cewa a'a ba Allah ne kadai ba, me yake yi? Yana opposition, yana kalubalantar haka. Wannan yana daga cikin babban matsala, kuma yana daga cikin alamar da ake gane mushriki ta farar ɗaya. Wa in yushrak bihi tu'minu, amma in za a haɗa Allah da wani to su ba matsala. A ce da Allah da Shehu ɗaya ne, Allah ma yana yi, Shehu ma zai iya yi, ba matsala. Allah ya ce fal hukmu lillahi alil kabir. An gane ko? Wa idza dhukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirati wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Idan aka kira Allah shi kadai, ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah, zukatan wanda ba su imani da lahira ba ko sun faɗa da baki sai kaga sun motsa, sai sun yi reaction. Amma wa idza zukira alladhina min dunihi, in kwa wani Allah aka kira, idza hum yastabshiruna, sai ga suna murna, suna farin ciki, suna annashuwa. Wannan ita ce soyayya, wannan ita ce ƙaunar annabi su a tunaninsu. Wal iyazu billah. Yanzu ɗazu ɗazun nan nake kallo a social media, wani wai yake ba da labari, wai buwaya irin ta shehuwa ne ya kama suna, ce buwaya irin ta shehuwa ne, wai ya taɓa yin tafiya a wata jiha zai je wani waje, suna cikin tafiya a mota, wai sai direban bai yi aune ba ya faɗa inda 'yan fashi suke. Kawai 'yan fashin nan sai suka taso musu da bindigu suna ta harbin su. Ya ce kawai sai ya fara kiran sunan wane, ma'ana sunan shehinsa. Ya ce idan harsashi ya zo sai ya zo daidai kusa da shi, da ya kira sunan shehin wai sai harsashin ya kwana. Yanzu in ca kai ba wanda za a yi wa wannan sai Allah, shi ba zai ji daɗi ba. Amma yanzu da shi da ire-irensa an ce an kira sunan shehi harsashi ya kwana, sai su ji me? Wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. To ni kwa ca na yi in ya isa ya zo, ni ba da harsashi zan gwada shi ba, a bani muciya. Rarraɗa wa banza inda ki banza, ka kira sunan shehin ka gani. To ba kai ba, billahi lazi shehin ma zan dake shi da muciya kuma za ta haushi. Haka ya kamata mu gane Allah Maɗaukakin sarki ba abun wasa ba ne ba. Allah ba abun wasa ba ne ba. To da haka Ubangiji ya ce Samudawa da Adawa sun karyata da mai gaskata ko mai gaskiya ita ce kalmar shahada, ba wai lafazinta ba, a'a ma'anarta da abin da take tabbatarwa da kuma abin da take korewa. Shine abin da malamanmu suke yawan faɗa, da yawa waɗansu ba su fahimta ba.
Kafirai na da sun fi da yawa daga cikin musulmi a yau fahimtar la ilaha illallah. Saboda su kafirai sun san ma'anarta ake nufi, ba furta lafazinta ba kaɗai. Dan ka faɗi lafazinta kaɗai da baki, in baka yi aiki da abin da ta kunsa ba, ba za ta yi maka amfani ba. Shi yasa mutanen Makka duk yadda annabi yayi da su akan su ce la ilaha illallah sai suka ki. Suka ce saboda in muka faɗe ta to ka'idojinta da sharuɗanta fa sun kama mu. Daga cikin kuma ka'idojinta da sharuɗanta, ba za mu bauta wa kowa ba fa sai Allah. Ba za mu nemi taimakon kowa ba cikin abin da ba mai iya taimakawa sai Allah, sai a wajen wa? Allah. Ba za kuma mu haɗa shi da abokin tarayya ba. Shi yasa Allah ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaqulun a inna latariku alihatina sha'irin majnun. Su in an ce da su ku ce ba abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, yastakbiruna, sai su girman kai, su ce ba za mu faɗa ba. Saboda me? Wa yaquluna, sai su ce a inna latariku alihatina, mu faɗe ta mu daina bauta wa sauran gumakan mu kenan. Abin da kenan suka fahimta, in an faɗe ta ba a bautawa kowa sai Allah. In an faɗe ta ba a yi wa kowa abin da ake wa Allah sai shi Allah shi kaɗai. Ba za ka yi wani sujada ba sai Allah. Ba za ka nemi taimakon wani ba cikin abin da ba mai iya taimakawa sai Allah. Ba za ka roƙi kowa ba cikin abin da ba a roƙon kowa ɗin sai Allah, sai Allah. An gane ko? Ba za ka nemi agajin kowa ba sai Allah. Ba za ka nemi arziki a wajen kowa ba sai a wajen Allah. Da ire-iren waɗannan. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce su ba su yadda ba, ma'ana ba su yadda da za su cika sharuɗa da ka'idojinta ba, da haka sai suka ƙi su furta ta. Amma sai kaga waɗansu a yau suna furta ta, amma kuma duk da haka ba sa cika ka'idojinta, ba sa cika sharuɗanta. Kai da yawa ma ba su ɗauka tana da wasu ka'idoji ko wasu sharuɗa ba. Yasa Allah ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawan su ko sun ce sun yi imani da Allah, ƙarya suke, suna shirka. To ita ko la ilaha illallah ta zo ne don ta hana shirka, ta tabbatar da tauhidi. In ka faɗe ta baka daina shirka ba, da kai da wanda bai faɗe ta ba duk ɗaya kuke a wajen Allah. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa amma samudu, su kwa samudawa, fa uhliku bitagiya, an halakar da su bitagiya, da iska mai tsananin tsawa, almujawiza lil haddi, wacce ta wuce iyaka, fi shiddati, wajen tsananin kadawa. Iska tana kadawa yau da gobe, amma akwai iskar da kadawarta ta saba da iskar da ke kadawa yau da gobe, kamar guguwa, kamar iska wacce take karya abubuwa da sauransu. To irin wannan iskar ba irin ta bace ba irin iskar da yau muke rayuwa da ita. Ita wannan iska ce ta musamman, an gane ko? Ita iska ce wacce idan Allah yana so ya wani aiki na musamman da ita sai ya aiko ta, an gane ko? Ita ce irin wacce Allah ya aiko da Samudawa ta halakar da su. Shine Allah madaukakin sarki zai gaya mana anan, rihin sarsarin atiya,